Shine tsare harshe, kiyaye harshe. Yana daga cikin siffar mutumin kirki, baya sakin harshensa ko ina. An tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin da Imam Ahmad ya ruwaito, ya kawo sa a cikin Musnad ɗinsa, riwayan Abi Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gare shi, cewa idan an tashi alkiyama, menene abin da za a ga ya kai mafi yawan mutane gidan aljanna? Wani aiki ne da yawan 'yan aljanna sanadiyarsa za su shiga aljanna? Kuma wani aiki ne da yawan 'yan wuta shi zai kai su wuta? Sai ce tambayan ku na farko, wani aiki ne fi kai mutane aljanna? Ya ce taqwallahi wa husnul khuluq. Babu abin da zai kai mafi yawan mutane aljanna kamar tsoron Allah da kyawawan ɗabi'u. Sai aka ce ɗayan gidan fa? Allah ka raba mu da ɗayan gidan. Sai ya ce alfanmu wal farj, baki, abin da ake faɗa, da al'aura da ba iya tsare ta. Sai wannan ya nuna duk wanda bakinsa ke sake ba zai iya kiyaye al'aurarsa ba, don Allah ta'ala ma ya haɗa ido da farji, baki ma da farji. Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. To shine Allah subhanahu wa ta'ala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan. To sai wanda ya nuna cewa ashe kenan duk wanda yake kiyaye harshensa zai je aljanna. Kuma kiyaye harshe yana sa tsoron Allah. Ki ki ce, "O, mu mun ganta fa kwana biyu muna ta ganin ta a gida, ba dai ta yi tsiyan ne an koro ta ba ko? Ga tsiyanan tare da ke, ke da haki ke iya gani ki zagi ko ki gulma ko ki ce kaza." Matan Abi Lahab da aka ce tana ɗauke da kiraren wuta, suka ce kiraren wutan nan shine magulmaciya ce, annamimanci take. Don haka kiyaye harshe yana daga cikin siffan mace ta gari, yana daga cikin musulmi na gari. Malamai suka ce an maka kunnuwa guda biyu ne saboda za ka ji abu da yawa, sai aka yi maka baki ɗaya saboda ka faɗi kaɗan. Ba duk abin da ya shiga nan ne zai fita ta baki ba, ba duk abin da ka ji ne sai ka faɗa ba. Duk wanda ya ce duk abin da ya ji sai ya faɗa, zai wayi gari cikin zunubin da ba zai iya kare kansa ba ranar alkiyama. Ai an ce kaza ne, ai kazan nan ma fa da gani kaman kaza ne. Kin dinga ɗura ma kanki zunuban da in aka tsare ki za miki sabi kuma ki kasa fita. Abin da kake tsammanin ka gaba shi ba ne, kaga an samu matsala. To Allah ya ba mu ikon tsare imanin mu.